A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Wanda suke buƙatar magani da muke haɗawa za su tura mana saƙo ta SMS, text message, ko kuma su tura mana ta WhatsApp. Za mu maida musu mu ce su kira mu. Za mu tura musu saƙo mu ce su kira a wannan lokutan da muka ba da, domin wasu sai su ce mun ce za mu kira ba mu kira ba. A yi haƙuri, za mu tura saƙo. In ka ce kana son magani, za mu tura saƙo sai mu ce ka kira mu kamar yadda ka rubutu a rubuce. La fakaran, alhamdulillah, ba alfahari ba ne. Duk inda kake, in dai abin hawa na zuwa, in dai jirgi na zuwa, in dai mota na zuwa, in Allah da za mu tura maka saƙo. In Allah ya baka ikon za ka iya, don harka ce in mutum zai iya. DHL kamfani ne wanda suke ake ba su saƙonni duk inda mutum yake a duniya. To har in za ka iya biyan kuɗin kaiwa, to muku za mu tura maka magani duk inda kake bi iznillahi rabbi. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri, ya zaunar da mu lafiya. Mata sai su ce ban da ni'ima, ba na jin ni'ima a jikina, duk abin da zan sha malam ni'ima ba za ta zo ba. Mun sha muku bayani, ba za ki ga ni'ima a jikinki ba in har kina da sanyin mara. Wata tana da sanyin mara amma za ta ga ni'ima. Ya danganta ga ƙarfin sanyin a jikinki, PID, kina da wato kina da chronic infection. So ya kamata idan kina son ki ga ni'ima tana gudana a jikinki, ki ƙoƙari ki treatment na sanyin mara. Ga maganin sanyin mara nan kusan kullum in ban ba da shi yau ba, gobe zan ba da shi a wannan tashar, sai ki duba ki gani. So duk lokacin da mace za ta ce ita ba ta jin wato ni'ima, wannan wani abu ne daban. Akwai kuma za ta ce ba ta jin sha'awa, ga ni'iman ga komai amma ba sha'awa. Ita ma dai har ila yau ana tuhumar ta tana da sanyi. To ya kamata a yi ƙoƙari a riƙa treatment na sanyin nan. Sanyin nan matsala ne, sanyin nan damuwa ne. Ga haɗaɗɗiyar maganin dawwamammiyar ni'ima za mu ba ku. Wata kuma ta ce a'a, ita ba ta jin daɗin saduwar. In ana saduwa, duk wani abu da ake cewa ana ji idan ana saduwa aure, ita ba ta ji. Ka tambaye ta haka take, ta ce ita haka take, tun da kika taso haka ne. Eh, ita tun da ta zo haka. Wata kuma ta ce a'a, daga baya ne ya zama to ba ta jin wani abu da ake ji a cewa ana saduwa ana jin wani daɗi. To ga wani haɗi da zan baku, ku je ku yi shi. Duk wadda take da waɗannan matsaloli da lissafa, ko bata sha maganin sanyin mara ba, in Allah ya yarda idan ta yi wannan haɗin, na farko za ta ji ni'ima yana ɓalɓala a jikinta, na biyu za ta ji daɗin jima'i. Rashin jin wannan daɗi da take yi ba ta ji, insha Allahu za ta ji. Amma fa shi ne ya kamata ya zamanto ko da kin ji abin da ake maganan akan maganin, to ki ƙoƙari kuma ki amfani da magani na waccan, domin shi wannan haɗin ya tabbata a jikinki kuma ya ci gaba da amfani. Ba wai ya ba da amfani na lokaci ɗaya ba kuma shi kenan, idan an wato an biya wannan buƙata sai abin ya gushe. Wannan haɗin da zan bayar haɗi ne wanda ke zaki da kanki. Ban sai da wannan haɗin. Kan ma ki kira ni ki ce kina son shi, shi wannan da zan faɗa, sai dai wani abu, sai dai wani haɗin da ba. Amma in dai wannan ne, ke zaki haɗa da kanki, kuma insha Allahu in dai kika haɗa sai kin ga biyan buƙata in Allah ya yarda. Abu guda huɗu ne zaki haɗa. Ki buɗe kunnenki da kyau ki ji. Amarya kike, uwar gida kike, sabon aure kike, daɗaɗɗiyar aure kike, ki buɗe kunnenki. Duk girmanki in miki ta wancan, duk shekarunki in miki ta wancan, duk yanayinki in miki ta wancan. In Allah ya yarda in kika ci gaba da haɗa wannan, ba za ki kwana 14 ba, sati 2 kenan, sai kin ga yadda ni'ima za ta riƙa fita a cikinki, kuma sai kin ga yadda Za ki riƙa jin daɗin mu'amala da mijinki. Abu na farko, kankana za ki samu. In kika samu kankanan, sai ki yanke ta har da wannan farin da ba kwa cirewa, ɓawo kawai za ka cire. A yanke ta, ki yayyanka ta kaɗan haka, yanka kamar na 100, shi ma a raba shi biyu, ba da yawa ba. Ki yayyanka ta, ki aje ta gefe. Ki samo riɗi kantu, ki samo me ake kiran shi, kanumfari. Shi ma kanumfarin ki ɗan ɗebo ko da rabin ƙaramin cokali. Haɗin sha ɗaya zan muku. Haɗin shan ɗaya kuma ba a yin shi a aji. In kika ɗebo kanumfari rabin ƙaramin cokali, sai ki ɗebo riɗi, riɗi shi kuma kamar cokali ɗaya babba. Sai ki haɗa da wannan kanumfarin, sai ki niƙe ko ki dake shi ya zama gari. Sai ki ɗebo shi, sai ki zuba shi a cikin waccan kankana da kika yayyanka, sai ki jajjaga shi. In kina da blender, sai ki zuba a blender. Bacin kin yi wannan, me kike da buƙata? Sai ki samo madara, madara ta ruwa kowace iri, kamar gwangwani ɗaya. Sai ki zuba a cikin wancan haɗin, sai ki markaɗa shi, ki blending ɗin shi ko kuma ki jajjaga shi. 'Yar uwa, ki riƙa sha kofi ɗaya kullum. Za ki yi min addu'a in dai ke ba marowaciya ba ce. Allah ya sa ku gwada. Fata na ku gwada wannan. Sati 2, kwana 14 kina shan wannan, za ki riƙa jin daɗi wajen saduwa. Kuma duk abin da kika ce ba kya ji na ni'ima, bi iznillahi rabbi, in kika yi wannan za ki samu. Ana yi ne domin a gyara gida. A gudu tare a tsira tare. Allah ya ba ku ikon yi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.